وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا جماعة المسلمين، السلام عليكم. Dukkan godiya ta tabbata daga Sarki Allah, wanda yake shine mahalicin komi da kowa, wanda ya sake kaddar haduwar mu dai a wannan fili namu na fatawa, a inda muke gayyato muku malamai suke amsa tambayoyin da kuka turo nan gidan talabijin na Wisal Hausa TV don amsa muku. To alhamdulillahi ala kulli halin, kamar yadda aka saba, yau ma muna tare da Malam Abubakar Muktar. Akar makallahu, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa
Barka da isuwa wannan zaure mai albarka. To malam, ba tare ɓata lokaci ba, bari mu yaye kallabin shirin da tambaya dai. Assalamu alaikum zauren Wisal na fatawa. A tsakanin dare da yini, wanne ne ke fara shiga ne yake shiga wani? Abin yana rikitar da mu. Ku huta lafiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين.
نعم.
وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
A tsakanin dare da yini, dare ne ke fara shiga a bisa zance mafi inganci.
Na'am.
Saboda Ƙur'ani, duk inda Allah zai ambaci dare da rana, to sai kaga ya fara ambatan dare kafin rana. Masalan ka ɗauki yulijul laila fin nahari wa yulijul nahara fil layl, sai da ya faɗi dare sannan ya faɗi wato ainihin ya faɗi yini. Saboda haka galibi duk inda wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara wa arada shukura.
Na'am.
Kaga sai da ya faɗi dare a nan, shine Allah shi ya sanya dare da rana suna bibiyan juna. To duk in ka bibiyo ayoyin Alqur'ani sai kaga dare ake fara faɗa kafin rana. Wal laili iza yaghsha wan nahari iza tajalla. To da wannan ne malamai, galibin malamai suka tafi cewa dare shi yake fara shigowa kafin yini.
Na'am.
Misali yanzu yau idan aka ce maka ranar Alhamis ne, to ran Alhamis da daren nan shine daren Juma'a.
To.
Dai in an ce maka abu daren Juma'a, to ran Alhamis da daddare kenan. Kaga in ka waye gari da safe kuma ka shiga yinin Juma'a, rana na faɗuwa Juma'a ta ƙare, wannan daren kuma zai zama daren Asabar.
Na'am.
Shi yasa kaga idan aka ga wata da magariba na Ramadana, kawai sai a yi sallan tarawih don an shiga me? An shiga wata Ramadan.
Haka.
Kaga wannan daren na Ramadan ne, yinin da zai biyo baya shine kuma 1 ga wata Ramadan. Kaga an shiga yinin azumi kenan.
Na'am.
Haka ne idan aka ce maka Ramadan yau 29, an ga wata, to ana ganin watan nan an shiga Shawwal kenan, ba za a yi sallan tarawihi ba, magana azumi ya ƙare.
Na'am.
Saboda haka kaga an shiga daren gobe kenan, domin gobe ne kuma 1 ga watan Shawwal ɗin.
Haka.
To wannan haka lamarin yake tafiya, dare ne yake fara yi, yake shigowa sannan wato ainihin yini.
Na'am.
Aka ce maka daren Asabar, to ran Juma'a da daddare, daren Juma'a kuma ranar Alhamis da daddare.
Na'am. Na'am.
Kuma daga faɗuwar rana a musulunci an shiga wannan daren. Ba wai sai 12 ta yi za a ce an shiga gobe ba, wannan tsarin Turawa ne.
Na'am. Na'am.
Amma tsarin musulunci rana na faɗuwa an shiga wato ainihin gobe.
Na'am.
Na'am.
Amma ko batun yini da alfijir ya keto an shiga yinin wannan ainihin.
An shiga yinin wannan ranan.
Na'am. Na'am.
Alfijir na fitowa, kaga dare kan ya ƙare, ai duk wani abu da za a yi da dare yanzu ya ƙare.
Eh. Haka. Haka dai.
Saboda haka an shiga kuma wato yinin wannan abun nan.
Na'am. Da haka duk ɗan da aka haife shi ainihin kafin alfijiri na wancan ainihin ranar ne.
Kafin alfijir.
In ko bayan alfijiri ne na yinin washe gari ne.
Eh. To wannan idan muka ɗauki cewa yini ne yake fara shigowa kafin dare, shine zai zama an haifi yaro kafin alfijir, za a ce na waccan ranan ne, ma'ana kamar ranan Juma'a da daddare sai aka haifi yaro kafin alfijir.
Na'am. Eh. Eh. Eh.
To idan ka ɗauka cewa ranan dare ne, rana ne, yini ne yake fara shigowa kafin dare, to sai ya zama ran Juma'a aka haife shi, ba ranan Asabar ba.
Eh. Na'am. Asabar ba.
In kuma ka ɗauka ran Asabar shine abun nan dare ne yake fara shigowa kafin yini, to Asabar ne aka haife shi ba ran Juma'a ba.
Eh, haka. Juma'a ba. Na'am.
Amma kuma sunan kuma zai zama ran Juma'a gaba ɗaya a wannan lissafin.
Haka dai.
Me yasa? Saboda sai yinin ya zo sai a ce yini ɗaya.
Haka.
Kuma hadisi ya ce yawma sabi'ihi, yininsa na bakwai. To kaga ka ɗauki yinin Asabar ya zama ɗaya, Lahadi biyu, abin nan Litinin uku, Talata huɗu, Laraba biyar, Alhamis shida, Juma'a kaga yininsa na bakwai, rannan ne za a yi suna.
Haka dai. Na'am. Na'am. Uku, Talata, biyar. Yi ne ya misali shi.
Saboda haka da wanda ya ce daren ne fara shiga da wanda ya ce yini duk sun yi ittifaki ranar Juma'a shine me?
Na'am. Allahu akbar.
Shine sunan. Saboda me?
Alhamdulillah.
Saboda an samu yini guda bakwai ɗin. Wannan ranar Juma'a shine yininsa na bakwai.
Haka dai sosai, haka dai.
Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin, amin.
Sai tambaya ta gaba da ita yana cewa assalamu alaikum malam, idan mutum ya ce wa matarsa tafi gidanku, wai ta saku?
Ba ta saku ba sai dai in ya faɗa da niyan saki.
Na'am.
Saboda wannan kinaya ne, ba saki ne sarihi ba.
Na'am.
Ƙa'idan saki akwai kalmomi wanda suke na saki, in mutum ya faɗe su to ba buƙatar niyansa ya sake ta ko bai sake ta ba, kawai ta saku.
Na'am.
Akwai wasu kalmomi kuma za su iya ɗaukan ma'anan saki, za su iya ɗaukan wata ma'anan daban. In mutum ya faɗe su sai an tabbatar da wani niyya ya faɗe su kafin a zartar masa da hukunci.
Na'am. Na'am.
Saboda haka idan mutum ya ce tafi gidanku, ai ba cewa ina sake ki ba.
Mm.
Amma ya ce na sake ki ko ke sakekkiya ce ko ke abun saki ne, kalman saki dai ta shiga, to kawai matarsa ta saku.
Mm. Na'am.
Ba mai tambayan sa a da niyan saki kai wannan abu ko ba da niyan saki ba.
Na'am. To.
Amma tafi gidanku, kauce ki bani wuri, ki juya ki ban waje, ko kore ka ya kore ta, fita ki bar min gidana, duk wannan ba saki ba ne.
Mm. Mm. Ko ya tura ta ya kulle ɗaki.
Sai ko ya tura ta ya kulle gidansa ma ya fitar da ita waje, ko ya kulle ɗakinsa ya fitar da ita waje, wannan duka ba saki ba ne, sai dai in ya yi shi da niyan saki.
Haka. Na'am.
To a nan sai a tambaye shi, to da kace ta tafi gidanku me kake nufi, ka sake ta ne?
Na'am.
In ya ce eh, to ta saku.
Na'am.
Ta fita ta bar ma gidanka kam ka sake ta kake nufi? In ya ce eh, haka ne.
To.
Amma in ya ce a'a ni ba saki nake nufi ba, ina nufin kawai zan ladabtar da ita ne, ta je gidansu ta ɗanɗana yadda gidansu yake, ta sa ta ga bambanci, ta fita ta bar min gidana ta kwana a waje don ya ladabtar da ita ba don saki ba, to ba ta saku ba, tana nan a matarsa.
Mm. Na'am. Na'am.
Saboda manzala sa ya ce innamal a'malu binniyat, ayyuka suna tabbata da niyya. To a nan bai yi niyya ma. Ko muna da ƙa'ida fiqhiyya da take cewa al'umuru bi maqasidiha, al'umuru bi maqasidiha, ana yi wa abubuwa hukunci da abun da aka faɗe su da manufarsu.
Na'am.
Idan ka ce tafi gidanku kana nufin ka sake ta, sai ta saku. Tafi gidanku ba da niyan saki ba, ba zai zama saki ba. Shi yasa manzala sa an ruwaito cewa ya saki wata mata da ilhaqi bi ahliki, tafi gidanku, kuma kaga wannan saki ne.
Na'am. Haka.
Amma Ka'ab bin Malik lokacin da aka sa musu takunkumi ba su je yaƙin Tabuka ba, ba uzuri, ai an ce su nisanci iyalansu, sai ya ce wa matarsa ilhaqi bi ahliki, tafi gidanku, kuma bai zama saki ba.
Haka.
Da aka ɗauke masa wannan takunkumi matarsa kuma sai ta dawo. To sai al'umuru bi maqasida, me manufarka?
Na'am.
In manufarka saki ne ya zama saki, in ba saki ba bai zama saki ba. Amma duk lafazin da ka faɗa na saki ya fito a bakinka, wannan bara a yadda cewa ba saki kake nufi ba.
Na'am. Mm.
In ka ce na sake ki, to wannan ba mai yadda cewa ba saki kake nufi ba.
Na'am. Mm.
Amma wata kalma daban mai iya ɗaukan ma'ana biyu, to sai niyya ya shiga tukunna, sai ba sai da niyya ne ake bambance wanne kake nufi.
Mm. Oh. Na'am.
Na'am.
Da fatan jama'a masu sauraron mu da kallon mu za su fahimci yadda al'amuran suke. Malam, Allah ya saka alkhairi. A ga wata tambayar kuma malam daga Abubakar Riba.
Mm.
Ya ce assalamu alaikum, da Allah ku warware mana wannan matsala.
Mm.
Filin fatawa na Wisal Hausa.
Mm.
Idan mutum ya musulunta yana da mata shida suka musulunta sai ya rasu kafin ya zaɓi huɗu, yaya gadonsu zai kasance?
Mm. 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 To, lallai wannan matsala ce mai rikici.
Na'am.
Kaga dai idan mutum ya musulunta, in matansa ba su musulunta ba bai da damuwa.
Haka.
Ko kuma biyu suka musulunta su ne matansa, ko huɗu suka musulunta su ne matansa, sauran da ba su musulunta ba ba matansa ba ne.
Haka dai.
To, idan kuma ya musulunta sai matansa suka musulunta kuma sun fi huɗu, kamar shidan nan da aka faɗa nan, ko kuma su 10 ne, to zai zaɓi guda huɗu ne a cikinsu su ne matansa, saboda bai halatta mutum ya auri mata sama da huɗu ba.
Haka. Eh. Na'am. Na'am. Haka dai.
Sai ya zaɓi huɗu sai ya rabu da sauran, kamar yadda ya faru da Ghilanu Thaqafi.
Na'am.
Kaga ya musulunta yana da mata 10 irin auren jahiliya.
Haka dai.
Shikenan sai su ma suka musulunta gaba ɗaya da ya musulunta.
Allah.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa ikhtar arba'an wa fariq baqiyahunna, ka zaɓi huɗu ka rabu da sauran.
Na'am. Na'am.
Shikenan sai ya zaɓi huɗun, sauran kuma suka zama ba matansa ba, sauran shidan.
Na'am.
Yanzu wannan mai tambayan nan iskalin shine kafin ya zaɓi huɗun sai ya rasu.
Haka.
Kaga ya rasu bai tantance su waye matansa ba.
Wallahi.
To yanzu ya gadon da ya zama?
Shine matsalar.
Shin mata shidan nan duka za su gaje shi? To ai kuma ba a samu a shari'a mata shida suna gado ba, iya huɗu ne.
Haka dai sosai.
To in kuma muka ce huɗun ne za su gaje shi, to su waye a cikinsu?
Matsalar take kenan.
Kaga inda za a bamban inda matsalan take.
Eh, haka.
To abin da za a yi a nan, ƙuri'a za a yi a ware mata huɗu.
Na'am. To.
Kamar yadda Ibn Qayyim ya kawo cikin Ahkamu Ahli Zimma.
Allahu akbar.
Sai a zo a yi ƙuri'a a fitar da mata guda huɗu. Ƙuri'an kuma yadda za a yi shine, wato za a nemi kamar takarda haka, ba wai mutane da za a zo a ce ku zo ku yi ƙuri'a ba.
Haka. Na'am.
Sai a rubuta mata a guda huɗu, sai a naɗe. Sauran guda biyun kuma sai a bar su empty.
Na'am.
Sai a je a watsa su. Kaga bara ka san tunda an naɗe bara ka san wanne ne aka rubuta mata ko wanne ba.
Eh, haka dai. To fa.
Sai a ce kowacce ta je ta ɗauki guda ɗaya. To Allah ne zai fidda guda huɗu.
Na'am.
Duk wanda ta ɗauko takardar da aka rubuta mata, to kaga matarsa ne.
Allahu akbar. Matarsa ce.
Wanda ta ɗauko empty kuma, to ba matarsa ba ne.
Allahu akbar.
To da haka a cikin shidan nan huɗu ne za su zaɓo mata mata zauja.
Allahu akbar.
Saka sun zama matansa kenan.
Haka dai.
Wannan da suka zaɓi empty kuma sai a ƙaddara ko da yana raye ma ƙila su ne bai zai ɗauka ba, zai zaɓi huɗun nan ne su zama matansa. To sai a ba wa'annan mata guda huɗun gado, sauran kuma a ba su haƙuri.
Allahu akbar.
Kaga wannan to wannan in za su, sai dai in matan za su zakura musu ganin daman su, amma dai a gado kan ba su da gado.
Ko ɗan ladan ganin ido malam za a ɗan tsakura musu. Eh, haka dai. Haka dai, haka.
Allah ne ya fitar da mata masu gado ɗin.
Haka.
Tunda abu ne na gaibu aka zo aka yi shi, kuma wannan ta conka wannan ba ta conka ba.
Haka dai.
To wannan shine.
Na'am. Wai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To ga wannan tambayar ko malam. Assalamu alaikum. Malam, ina cikin wani hali na ƙuncin rayuwa da damuwa. Ku taimaka mini ko akwai mafita. Malam, injita ta ce ni dai na taso a gidan marayu ne. Ban san iyayena ba. Na kai munzalin aure samari ɗai-ɗai har uku waɗanda suke daban-daban. A nake son su da aure, suna so na. Amma iyayenmu sai su hana. Wato iyayensu sai su hana. Tunda ita bata san iyayenta ba, ta ce iyayensu sai su hana. Na huɗun da na samu ya zo, a ban taɓa son wani ɗa namiji kamar sa ba.
Kamar su.
Haka shi ma ya nuna mini soyayya ƙud da ƙud. A ina ta addu'a dai wannan karon kada Allah ya sa a fasa da wannan, don ban san halin da zan shiga ba. Muna nan har muka yanke a cewa ya faɗa wa iyayensa. Da ya faɗa a gida, ai sai baban shi ya ce sai dai in bayan ransa. To, abin duniya ya taru ya dame mu daga ni har shi saurayin nawa. Ƙarshe sai muka yanke shawarar mu kashe uban nasa. Don haka ko aka yi, shi ne sanadin uban. Wato ɗan shi ne sanadin uban, ya kashe uban nasa.
Shi ya je ya kashe uban.
Eh, a yanzu ya je ya kashe baban nasa kuma mun yi aure tare. Amma ni har yau ba ni da nutsuwa, ba ni da kwanciyar hankali. Shi ne muke tambaya malam, yaya matsayin auren nan namu kuma Allah zai gafarta mana? Mun gode. To fa, subhanallah.
To, lallai wannan ba ƙaramin ɓarna ba ne.
Wai, wai.
Kuma mutum a ce ya kashe iyayensa saboda aure, wautan ta kai inda ta kai.
Subhanallah. Gaskiya kam.
Kuma nan kuma wa'azi ne ga iyaye malam. Mutum yana son mace ka ce ba za ka aure, ba za bare aure ta ba, ba da wani hujja na shari'a ba.
Haka.
Duk da cewa ba a san babanta ba, ai ana hukunci wa mutum ne ba da iyayensa ba.
Eh. Haka dai.
Ita a duba tarbiyyanta, tunda ta taso gidan marayu yana da wuya ce ba ta da tarbiyya.
Haka.
In dai har tana da tarbiyya, shi kuma ya ce ita yake so, ai ita ba ta yi wa Allah laifi ba.
Haka dai.
To me zai hana a bashi ya aure ta? To rashin ba a bashin ba kuma ya jawo ta ɓarna.
Haka dai.
To sai dai kuma shi ɗin da yaro ne mai tarbiyya, da ba zai je ya kashe babansa saboda aure ba.
Haka dai.
Saboda haka wannan ya nuna rashin tarbiyyansa da ya fifita aure akan babansa wanda ya sababin zuwansa duniya.
Sosai.
Shi kuma ya sababin komawansa lahira.
Subhanallah.
Kaga wannan ba ƙaramin barna ba ne.
Gaskiya.
So da haka laifi sun riga sun yi shi, kuma ita wannan ta taimaka, ita ta yadda cewa a je a yi wannan abun, kuma shi ya je ya kashe ainihin wato ainihin baban.
Mm.
Saboda haka ba ƙaramin laifi suka yi ba. To amma laifi kuma komin girmansa, idan aka tuba aka koma ga Allah, Allah yana gafarta shi.
Mm. Mm.
Akwai wanda ya kashe rai 100 ba 100, ko da farko 100 ba ɗaya.
Mm. Mm.
Manzala sama ya ba da labari ya kashe rai 99.
Mm.
Sai yake tambayan akwai wani malami waye ya fi kowa ilimi, in je in tambaye shi ko akwai ƙofar tuba.
Mm.
Sai aka nuna masa wani mai ibada wanda ba malami ba. Da ya tambaye shi sai ya ce kai, wannan laifin naka ai bara a gafarta maka ba ko ka tuba.
Mm.
Sai ya ɗau takobi ya sare wuyansa ya cika ta 100. Ma'ana tunda ba za a karɓi tubansa ba kan me zai sa zai daina ɓarna.
Haka dai.
Daga baya sake nadama sai ya ce a nuna masa wanda ya fi kowa ilimi. Sai aka nuna masa wani malami, sai je tambaya. Ya ce shi ne ya kashe rai 100, yanzu ya tuba Allah zai karɓi tubansa? Sai malami ya ce man ladhi yahulu bainaka wa bainat tauba, me zai hana a karɓi tubanka?
Mm.
Sai ya tuba. Sai ya ce to amma shawarar da zan baka, ka bar wannan gari, wannan garin barna ya yawa, ka je gari kaza mutanen kirki ne, ka bauta Allah a can ka ƙarisa rayuwarka.
Mm.
Sai kama hanya, yana tafiya kafin ya isa wancan garin sai mutuwa sai ta ɗauke shi, ya faɗi ya rasu. Sai mala'ikun rahama suka zo, mala'ikun azaba suka zo, suka kama jayayya a kansa.
Na'am.
Mala'ikun rahama suka ce namu ne, mala'ikun azaba suka ce nasu ne.
Na'am.
Mala'ikun azaba suka ce ya yi taɓarna har ya kashe rai 100, saboda haka mu za mu ɗauke shi mu kai shi wuta. Mala'ikun rahama suka ce a'a, ya riga ya tuba, wanda ya tuba kuma Allah ya gafarta masa, saboda haka suka ce mu za mu ɗauke shi. Suna wannan rikicin sun kasa sasantawa.
Na'am.
Sai Allah ya tura musu wani mala'ika a suran mutum, ya zo ya samu wannan rikicin, me kuke kaza kaza? Sai ya ce to ni zan yanke muku hukunci, ku auna ku gani da garin da ya baro din da garin da zai je wanne ya fi kusa da shi, sai kuma sa hukunci. Idan ya fi kusa da wannan gari na ɓarnan, to mala'ikun azaba su ɗauke shi.
Mm.
Idan ya fi kusa da gari na mutanen kirkin nan da zai je, mala'ikun rahama su ɗauke shi. Da aka gwada sai aka samu ya fi kusa da wancan garin da zai je na mutanen kirkin da taƙi ɗaya.
To.
A wata ruwa amma Allah yi wa wancan garin wahayi ya ce matso, saboda rahamar Allah ta fi ta yalwaci fushinsa.
Allah. Mm.
Sai kenan sai aka ga ya wuce, ya fi kusa da wannan garin da taƙi ɗaya. Shi kenan aka ce mala'ikun rahama su ɗauke shi.
To.
To kaga a nan abun ya dame su, abun da su suka yi, suna tunanin anya ko wannan laifin Allah zai gafarta musu?
Haka dai. Gaskiya.
Ta ba laifin da ya wuce Allah ya gafarta shi. Gashi wannan bawan Allah da yi wannan barnan da ya tuba Allah ya yafe masa.
Allah.
Kuma Ubangiji ta ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim.
Mm.
Ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ku bayina wanda kuka yi barna, kuka yi zunubai masu yawa, kar ku ɗebe tammani daga rahamar Ubangiji subhanahu wataala. Allah ta'ala yana gafarta zunubai gaba ɗaya, kuma Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Ka yi nadama me yasa ka yi laifin, ka bar laifin, ka tuba da niyan ba za ka sake komawa ba.
Na'am.
Komin girman laifin sai Allah ya gafarta maka.
Allah.
Allah ma yake gafarta shirka. Ka duba shirka ai ya fi kisan kai.
Haka.
Amma Ubangiji ta ce qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf.
Mm.
Ka ga kafirai in suka hannu daga kafircin da suke yi da shirkan da suke yi, Allah zai gafarta musu abin da ya wuce a baya.
Mm. Allah.
To Allah ba wani laifi da za a ce ya masa girma.
Mm.
Yace yabna adama law balagha dhunubuka anana as-sama'i thumma astaghfarta li laghafartu laka wala ubali.
Mm. Allah.
Ya kai dan adam, da zunubanka za su kai gizagizan sama, girgije na sama girma, ka zo ka nemi gafarata sai in gafarta maka, ba zan kula ba.
Mm.
Yabna adama law ataitani bi qurabil ardi khataya la ataituka bi qurabiha maghfira.
Na'am.
Ya kai dan adam da zaka zo min cike da ƙasa da laifuffuka, ni ko zan zo maka da cike da ƙasa da gafara.
Allah.
Saboda haka baya gagaran Allah ya gafarta. Shi yasa duk wani mai barna, sawa'un fashi da makami kake yi, ko ta'addanci kake yi, ko zina, ko sata, ko shan giya, ko wani irin nau'i na sabon Allah, ka yi maza maza ka tuba zuwa ga Allah ta'ala, Allah ta'ala zai karɓi tubanka.
Mm. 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 Na'am.
Ka yi maza maza, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu idda lil muttaqin.
Mm.
Kai gaggawa wajen neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, kai gaggawa wajen ayyukan alkhairi, Wanda za su kai ka aljanna, wanda faɗin ta kai faɗin sammai da ƙasai, an tanade ta don masu tsoron Allah. Idan mutum ya ji tsoron Allah, Allah zai gafarta masa kowane irin laifi. Amma lalle sun yi laifi kan babba, kuma sun yi wauta, in ana lissafa wawaye a duniya to za a sa su daga ciki.
Haka dai.
To amma kuma tunda sun yi nadama, Allah ta'ala sai ya gafarta musu wannan laifin in sun gyara halayensu.
Gaskiya kam. Wai.
Allah ya samu dace.
Allah kare, Allah kare, Allah sauka.
Amin.
To, Allah ya saka alheri malam. Tambaya ta gaba, assalamu alaikum, da fatan malaman zaure kuna lafiya. Don Allah ga tambaya ta kamar haka. Ni ne na yi al'ada na gama yau sati ɗaya kenan da tsarki. Yanzu kuma na sake ganin wani jini ya zo mun. To malam, zan yi sallah da shi ne ko kuma shi ma wani haila ne zan jira shi?
To idan da can kin gama al'adanki,
Na'am.
to wannan bai zai zama wato haila ba, saboda abun nan ya zama gab ɗinsa bai kai a ce wani sabon jini zo ba, tun da kwana 7 ta ce.
Na'am.
Kwana 7 ta ce, bai kai kwana 8 ko 10 ko sati 2 ba, sai ya zama kawai wannan wani jini ne daban. In kuma baki gama al'adanki ba a can, kamar kina yin kwana 6 sai kwana 5 sai jini ya ɗauke, bayan sati sai ya zo, to ki cika ta wannan kwana shidan ki na al'adanki, ki ɗauke shi jinin al'ada ne, zai hana ki sallah, zai hana ya karya miki azumi, shikenan sai ki cika ta kwanakin al'adanki da shi. Amma kwanakin al'adanki sun cika, wannan bai zai zama jinin haila ba.
Na'am. Assalamu alaikum. Malam, akwai bambanci ne na lada akan wanda ya ɗau harama a Jidda da wanda ya ɗauka a Zulhulaifa?
To a bambanci sosai ma, saboda ai shi wanda ya ɗauka a Zulhulaifa ya ɗauki haramansa inda ake ɗaukan harama daidai yayi.
Haka dai.
Shi ko wanda ya ɗauka a Jidda ma kuskure yayi gaba ɗaya, ba maganar lada ba ma, yayi kuskure ne, domin Jidda ba miƙati ba ne.
To fa. Na'am.
Manzo Allah sallama ya faɗi wuraren da ake ɗaukan harama kafin ka shiga garin Makka ka ɗauka, kar ka ƙetare su. Ya ce mutanen Madina suna haraman su a Zulhulaifa da kuma duk wanda ya biyo garin Madina.
Haka.
Mutanen Juhuf, mutanen Sham wato Syria, Palestine, Jordan da Lebanon, da mutanen Maghrib irin su Nigeria da su Egypt, duk za su ɗauki haraman su a Juhfa.
Na'am.
Sannan mutanen Yaman za su ɗauka a Yalamlam, mutanen Najd za su ɗauka a Qarnu Manazil, mutanen Iraq ya Zatu Irqi.
Haka.
To manzo Allah sama da ya lissafa dukkan waɗannan wuraren harama ɗin da garuruwan da suke yin harama a wajen, sai ce hunna lahunna wa liman ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada al-hajj wal umra.
Na'am. Na'am.
Wayannan garuruwan, wayannan wuraren da na faɗa na wayannan garuruwan ne da na lissafa, da duk wanda ya biyo ta wannan garuruwa ga wanda yake so ya aikin haji ko umra. Ya ce wa man kana dunal miqati faman sha'uhu fa mahalluhu min haisu ansha.
Na'am.
Duk wanda kuma yake bai kai wayannan miƙatin ba, yana tsakanin Makka da wayannan wuraren, a nan ne wurin zamansa, to kawai inda zai ya yanke hukuncin zai fara, zai je umra, a nan zai ɗauki niyan umransa ko aikin hajjinsa.
Na'am.
Ya ce hatta alu Makka ta yuhilluna min Makka, har mutanen Makka ma suna ɗaukan haraminsu daga Makka. To yanzu wanda yake haraminsa Juhfa ne, to ba zai ɗauki harami ba sai a Juhfa ko kuma Arabic, wanda shi kuma kafin a zo Juhfa ne saboda ruwa ya mamaye Juhfan.
Na'am. Na'am.
A nan zai ɗauka, ba zai bari sai ya zo Jidda ba, don in ya zo Jidda ya ƙetare miƙatinsa.
Na'am.
In kuma da Madina zai fara, to ya je garin Madina sai ya ɗauki haramansa a Zulhulaifa, wanda duk mutanen duniya duk wanda ya fara da Madina to ya ɗauki haramansa a Zulhulaifa, domin Madina shine ab'adul mawaqit, wato ba miƙatin da ya kai shi nisa daga tsakaninsa da Makka, kilomita 450, wanda sauran kuma za ka samu kilomita 80 da kaza, 90 da kaza, 120, amma shi 400 da wani abu. Shi yasa in ka biyo Madina sai ka zama kamar ɗan garin Madina, za ka ɗau haraminka a miƙatin mutanen Madina. Wanda ka ɗauka a Jidda kuskure ne, ko ka ɗauka a jirgi kafin ka sauka a Jidda in an zo Rabi, ko kafin a zo Rabi, ko kafin a zo Juhfa, ko kuma ka wuce Madina ka je ka ɗauka a miƙatin mutanen Madina Zulhulaifa.
Na'am.
Na'am.
To malam, Allah ya saka alkhairi. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗan dakata a nan mu je hutun rabin lokaci, sai idan Allah ya sa mun dawo za mu ɗaura da ci gaba da tambayoyinku. Assalamu alaikum.